Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. Babu shakka a yanzu haka a cikin shirin Labarina dai al'amura dai suna ƙara daidaituwa a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta sulhunta mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara. To a yanzu haka dai za a ce wa Dr. Asiya congratulation, inda ta yi ƙoƙarin yadda za a yi ta sulhunta. To al'amari dai ya daidaita, inda Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙarin yadda za a yi ta fahimci mahaifiyar Maryam ta kuma fahimtar da Al'amin abubuwan da mahaifiyar Maryam take da buƙata, inda a cewar dai Dr. Asiya ta yi matuƙar yarda da mahaifiyar Maryam akan abubuwan da take furtawa ko kuma abubuwan da take nufi ga Maryam, inda a sannu a hankali Al'amin Mai Nasara ya fuskanci inda mahaifiyar Maryam ta nufa. To a yanzu dai za a cewa Dr. Asiya ta yi abubuwan da ya dace. A yanzu dai Dr. Asiya ta ciri tuta ganin sulhu da ta yi tsakanin Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara tare da mahaifiyar Maryam. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu dai babu shakka Al'amin Mai Nasara yana cikin farin ciki ganin yadda Dr. Asiya ta je ta shawo kan mahaifiyar Maryam. A yanzu dai za mu iya cewa batun auren Maryam da kuma Dr. Asiya yana nan daren dam da kuma mahaifiyar Maryam. Mahaifiyar Maryam ta yi alfahari da Al'amin da kuma jinjinawa Al'amin ganin yadda yake son Maryam da kuma irin damuwar da ya nuna a kan Maryam. Wannan ma ya yi matuƙar ba wa mahaifiyar Maryam damar cewa tabbas Al'amin zai iya riƙe mata mata. To a yanzu dai haka babu shakka ita dai mahaifiyar Maryam ta haƙura da duk wasu ƙudiri da ta shigo da shi na neman raba Maryam da kuma Al'amin. To a yanzu dai ta yi shiru, ta haƙura, tana shirin kammala yadda za a yi ta samu lafiya domin ta koma gida. To a yanzu haka dai Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda ta fuskanci mahaifiyar Maryam. Sabida mahaifiyar Maryam ta fuskantar da Dr. Asiya irin zafin abu da take ji na rashin haihuwa da kuma rashin samun 'ya'ya da yawa. To amma dai a yanzu Dr. Asiya kuma da ta zo ta bayyana wa Al'amin Mai Nasara, ta fahimtar da shi ganin yadda zai iya fahimta, to hakan ya sa ta ƙara jinjinawa kuma Al'amin ya ƙara son Dr. Asiya a jiki. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. To a yanzu haka muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.